Annabi Yunus wani abu ya samu tsakaninsa da mutanensa, ya masu wa'azi, suka ƙi su bi shi, fushi ya kama shi, ya tafi ya bar garin, ransa ya ɓaci. Yaya Allah ya turo ni wajen ku, na yi muku wa'azi kun ƙi ku saurare ni? Ransa ya ɓaci ya fita. Yana cikin fushin nan ya je bakin kogi yana neman jirgi da zai hau ya tafi inda zai tafi, jirgin ruwa bai samu ba, ya daɗe. Sai can sai ga jirgi ya taho da kaya niki-niki, ya tsaye da jirgi, jirgi ya tsaya, sai dangwala ya shiga. Yana shiga cikin jirgi, an yi tafiya, an je can, tafiya ta yi nisa, sai jirgi ya canja tafiya, sai fara rawa zai nitse. Matuƙin jirgin ya ce alamu yana nuna jirgin nan kaya ya masa yawa, dole sai an rage masa kaya. A ina? A cikin ruwa. Me kayan? Mutane ne kayan. Kowa ya shiru, ya ƙi yadda a rage da shi. Shi dai daman direba bai zai sauka ba, shi bai da matsala. Ya ce ko ɗaya ya fita ko mu mutu gaba ɗaya. Sai aka ce ato, tunda kowa dai baya so ya mutu, a yi ƙuri'a. Aka yi ƙuri'a, kawai sai ta faɗa kan Annabi Yunus. Aka ce a dai saki annabin Allah, ƙuri'a ta faɗa shi a wulla shi a cikin ruwa. Aka daɗa yi, ta faɗa gare shi. Aka sake buga ƙuri'a, Annabi Yunus zai ƙuri'a da ta faɗa kansa. Daga nan ya fara tunani, ya ce kai, akwai wani abu tsakanina da Allah mahalicci na. Ya tuna cewa Allah ya sa shi wani aiki, Allah ya sa shi wani aiki, bai gama aikin ba ya yi fushi ya taho, yau gashi ya gama da jarrabawa. Sai da ya zaɓi da ya zauna tare da mutanen su ta ɓata masa rai, shi ya fi masa alheri shi a ganinsa akan ya zo yanzu gashi zai zo ya fada ruwa. Ya yi tawakkali ga Allah, ya tsunduma cikin ruwa. Shine Allah ce wa inna Yunus laminal mursalin iz abaqa ila al-fulki al-mashhun fasahama, shine qira'a din, fakana min al-mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim falawla annahu kana min al-musabbihin, kana min al-musabbihin, al-mudawamatu ala al-a'mal as-salihah, laula dhalika kenan lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'athun fanabadhnahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila 100,000 aw yazidun. Annabi Yunus alayhi salatu wassalam yana tsunduma, sai Allah ya koro wani babban kifi, sai ya buɗe bakinsa, sai ya zo ya haɗiye Annabi Yunus. Bawan Allah bai farga ba, kawai sai gan shi yana juyawa, sai gan shi a cikin cikin kifi. Wani irin kifi ne wannan? Katon kifi, kuma bai mutu ba, yana numfashi, amma sai ya ga shi shi kaɗai ne, kuma ba a cikin ruwa yake ba. Ya tabbatar wata dabba ta haɗiye shi, ita kam ta tafi yawonta, ta ɗauka ta samu abinci. Duhu shine Allah ce zulumat, fanada fi zulumat, yayi kira a cikin duhu, duhun ruwa, duhun dare, duhun cikin kifi, ko hannunsa baya iya gani. Wace irin rayuwa bawan Allah ne a cikin kifi? Shine Allah ce wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi zulumati alla ilaha illa anta, fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. A lokacin sai tuna Allah, tun da dama aikin Allah yake yi, ya ga ba zai bari ba. To daman kafin Annabi Yunus kifin ya kama shi, ai yana kiran Allah. Da haka da kifin ya kama shi ko ya cinye shi, kuma ya ci gaba da kiran Allah ɗin. Allah ya ce da ba don falaula annahu kana min almusabbihin, da ba dan Annabi Yunus ya kasance cikin masu yin tasbihi, minal musabbihin, kuma sai ce kana, dama yana yi. Shine abin da ake ta gaya maka, ka lazimci aikin alkhairi, dan in bala'i ya zo maka mala'iku za su ce da mun bawan Allah nan yana yi kaza, yana yi, yana yi kaza. Ba wai in ka fara ka daina ba. La labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun.
Allah ya ce wallahi sai ya zauna cikin cikin kifin nan, haka za mu yi ta ajiyarsa ya rayuwarsa gaba ɗaya a cikin cikin kifi har Allah ya tashi kiyama, kabarin shi kenan. Amma ina, sai Allah ya bayyana, sai Allah ya sa kifin ya amayar da shi, ya amayar da shi, ya fito, sai ga Annabi Yunus yana rayuwa. Malamai a nan suka ce dawwama akan aikin alkhairi shi ya taimaki Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, sannan kuma tunawa da Allah a lokacin da mutum ya shiga bala'i shi ya taimake shi. Kuma wannan yana nuna cewa ashe aikin alherin da kai jiya da shekaran jiya, shekarar bara, shekarar kaza, zai iya kare ka daga wani bala'i da zai zo maka da baka san yaushe bala'in zai zo maka ba. Mantawa kake yi.